Mai girma ubanmu, uban ƙasa, hakimin hakimai, hakimi mai tausaya ma al'ummar shi, mai son ci gaban al'ummar shi, hakimi mai ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin gashi ya jagorance mu mu zo wajen ƙaddamar da wannan bege na wanda Allah ya fi so a duniya, wanda Allah ya fi ƙauna a duniya, wanda Allah ya fi daratawa a duniya, wanda Allah ya fi ɗaukakawa a duniya, wanda Allah ya fi ji da shi a duniya, ɗan lelan Allah, masoyin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro ga duk musulmi na ƙwarai, wallahi ba sai an gayyace shi ba. Inda duk aka ce za a yi taro domin yaba manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda duk abin da musulmi ke yi a duniya koyi ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka mu nema Allah godiya ga uban ƙasa, hakimin hakimai, fagacin Katsina, hakimin Matazu, da ya jagorance mu muka zo domin nuna cewa shi mai ƙauna annabi ne, mu ma kuma muna goya mashi baya, masu ƙauna annabi ne. Kufa masu ƙauna annabi ne? Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ya sa muna cikin waɗanda manzon tsira ɗan gatan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai haka da bariga ya tura mu gidan aljanna. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Matazu, ƙanina yaron kirki Alhaji Kabir Faruk Matazu, wanda amini na shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Matazu Alhaji Sha'u Dikko yake wakilta, shugabana, shugaban jam'iyyata, jam'iyyar PDP, Alhaji Isuhu Abubakar Matazu, ƙanina babban sakatare a ma'aikatar addini ta jihar Katsina Alhaji Lawai Mamman Matazu, ƙaramin yaro mai kishin Matazu. Sauran 'yan uwa da ke nan, hada tsohon kwamishinan ruwa na jihar Katsina Alhaji Matakaji Kamshi, da sauran aminai, yayye, iyaye da ƙanne da 'ya'ya na wannan ƙaramar hukuma ta Matazu, da 'yan uwanmu da suka rako ni daga ƙaramar hukumar Musawa, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau cikin farin ciki muke, kuma ni ina cikin babban farin ciki saboda dalili biyu. Na farko, gashi ɗana, ƙanena ya yi abin alfahari, abin kirki, abin ƙara hito da wannan ƙaramar hukuma da masarauta ta Matazu, wadda dama an santa masarauta ce, ƙaramar hukuma ce mai malamai da almajirai da suka yi suna a ko'ina a cikin duniyar nan.
Kwarai da gaske.
Yau sai gashi ƙaramin yaro ya ƙara nuna tabbacin cewa wannan masarauta, wannan ƙaramar hukuma gaskiya ne, mutanen kirki ne, mutane ne masu ƙauna Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dalili na biyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ji kan iyayenmu.
Allah ya ji kan Alhaji. Allah ya ji kan Alhaji.
Allah ji kan mahaifina.
Allah ya ji kan Alhaji Shehu. Allah ya gafarta mashi.
Abin koyina, abin alfahari na.
Allah ya gafarta mashi.
Wanda addu'a shi ta kawo da Matazu inda yake.
Allah ya gafarta mashi.
sada shi da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Yau za mu ɗaura ma diyar shi ta ƙarshe a duniya, wadda ita kaɗai ce cikin 'ya'yan shi mata fiye da 10, wadda Allah bai raya shi zai shaida ɗaurin aurenta ba.
Ya aure da ita.
Sai sa Na ce ina cike da farin ciki bisa waɗannan dalilai guda biyu.
Allah ya gafarta ma Alhaji. Allah ya gafarta ma Alhaji.
Kuma taimakon Allah da ƙara nuna ƙaunar wannan masarauta da al'umma da ke cikin wannan masarauta, uban ƙasa, abin alfaharinmu, fagacin Katsina, hakimin hakimai, kamar yadda nake kiran shi, dan babu kamar shi. In akwai hakimi ɗaya ko 10 ko 20 ko 30 kamar shi, a gaya mani. Ya yadda ya amince saboda amincin da ke tsakanin shi da mahaifinmu, ya ce shi zai ɗaura ma Hadiza ɗiyan marigayi aminin shi Alhaji Shehu Matazu aure. Kan kai daɗe, Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya Allah.
Lokaci ya taho, saboda kamar yadda mai gabatarwa baki abin magana ya bayani, akwai ɗaure-ɗauren aure, akwai baki da za su zo, ni ma zan je in tarbe su. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in yi kira ga dukkan mai ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya taimaka ma wannan ɗa namu, wannan ƙane namu, domin kamar da na ce ya kafa tarihi. Da fatan Allah ya ƙaro mana irin su a ƙaramar hukumar Matazu da masarautar Matazu.
Amin.
Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in ƙaddamar da wannan bege na annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, annabin Allah, ɗan lelan Allah, wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kowane mutum martaba da daraja a duniya, akan kuɗi ₦100,000.
Sallallahu alaihi
Da fatan za a taimaka kamar da na ce, a taimaka mu wannan bawan Allah.
Allah saka da.